Da yake magana akan batun makamashi yayin taron Yes Africa a Botswana, shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya faɗi batun da ke da alaƙa da burin 'yan ƙasar Nijar kan lamarin gas. Shugaba Bazoum ya bayyana cewa ƙasar Nijar na ƙoƙarin kawo 'yan ƙasa sauƙi ta fannin samun iskar gas.
Un pays comme le Niger dispose de gaz.
Ya ce, irin ƙasar mu Nijar muna da iskar gas, don haka mun ƙulla wata yarjejeniya da wata babbar ma'aikata ta 'yan ƙasar China da za ta samar muna da wannan iskar gas yadda zai wadaci 'yan ƙasarmu kuma a cikin farashi mai rahusa, ya canza rayuwar 'yan ƙasarmu Nijar.
Et changer la vie de nos citoyens.
Amma idan shaho ya ɗau giwa, batu ne da ya kamata ya karaɗe gari baki ɗaya. Tun daɗewa gwamnatin ƙasar ke ta faɗin cewa za ta magance wa 'yan ƙasa batun sayar masu da gaskin da ake ba a kan farashin da ta tsayar ba. Amma har yanzu dai jiya in yau, 'yan ƙasar na ta burin ganin cewa an daidaita wannan batun. Saboda hakan 'yan ƙasar ke burin ganin cewa wannan tsarin da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya ce za su aiwatar ya zamo abin da zai amfani 'yan ƙasar. Domin babban kukan 'yan ƙasar a yanzu, baya ga cewa akwai ƙarancin iskar gaskin, haka zalika gaskin na da tsada tamkar ruwa a cikin hamada.